Farfesa, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Malam Zaharaddin, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, Farfesa, ga taro manyan malamai na Najeriya da Izala da Ɗariƙa da dai sauran manyan malamai sun sanar da yunkurinsu na wato haɗa shi wannan taro. Kamar ya kake kallon shi wannan taro?
Eh, na ga gaskiya na ɗan Bello na fara gani, wanda ya fito ya yi magana, ya yi zargi cewa wannan taron gwamnati ke tara shi, ke shirya shi, malamai su zo su yi magana. Can kuma sai na ga shi shugaban Izala ya fito ya ce eh, za a tara mahaddata wurin 60,000 a Abuja sati ɗaya kafin azumi, su zo su yi karatun Kur'ani. A ji lugogin karatun Kur'ani, har da na Yarba, har da na duk yare, su taru a Abuja. Sai nake tambaya, nake cewa yanzu wannan taron me zai haddasa, me zai gyara? Zai taimaki musulunci ko zai taimaki musulmai a Najeriya? Yanzu ina ma jama'a tambaya, za mu shiga lungunan mu duka, muna ganin almajirai da kwanukansu ana yunwa. Shiga lungu, ke za ka fito da kuɗi ka tara mahaddatan Ƙur'ani a lungun nan su haddace maka Ƙur'ani, ko kuma ka ba da kuɗin nan a sai masa da ƙosai a ba almajiran nan su ci abinci, wanne ya fi? Wato malaman nan kamar ma ba su san wahalar da jama'a suke ciki ba. Festival aka ce, kuma duk inda ka ji festival, festival ai biɗa ne, kuma mun ji malamin Izala. Wato gaskiyar maganar shi ne, wato Arewa tana cikin wani hali wanda malaman nan, balle wannan ɓangaren na Izala, suka zo suka mara ma President Bola Ahmed Tinubu yana neman zaɓe, malaman da muke kira malaman Muslim Muslim. Aka zo aka yaudari jama'a cewa ga Muslim Muslim, shugaban ƙasa da mataimaki shi, in suka za su taimaki musulunci, za su taimaki musulmai. Jama'a suka ba su ƙuri'u. Cikin miliyan 8 da President Bola Ahmed Tinubu ya samu, miliyan 5 na Arewa ne, kuma malaman nan na Muslim Muslim su kawo. So bayan wannan, yau fiye da shekara ɗaya da rabi, ya kamata malaman nan su yi nadama, su ta istighfari cewa ga abin da suka jefa jama'a: tsadar rayuwa, an samu na yunwa, mutane ba su cin abinci, waɗanda ke iya cin abinci zogale ake ci, ko kuma yanzu abinci dussa, ko kuma ka je kasuwa ka ga ana awon tiya tiya na kanzo. Jama'a da yawa babu abinci, an sa mana yunwa. Yanzu asibiti kuma da yawa jama'a sun bar shan maganin su don ba su sayan magani, an bar zuwa asibiti. Jama'a na cikin wahala. Wani ukuba wadda gwamnatin nan ta sa, wadda malaman nan na Muslim Muslim suka kawo.
Amma Farfesa, abin tambaya anan shine, ku da kuke kamar adawa ko sukar wannan biki ko gangami da za a yi na mahaddata Alkur'ani Abuja, kun duba kudurinsa kuwa na ƙoƙarin haɗa kawunan al'umma musulmi da a baya ake cewa ɓangaren Izala da Ɗariƙa ba a jituwa, yanzu kuma ga wani taro da zai haɗa kawunan su?
Da ba abin da suka ce ba kenan za su yi. Shugaban Bola Ahmed Tinubu ya riga ya haɗa kanmu duka da yunwa. Ya riga ya haɗa kanmu duka da yunwa da azaba da talauci da hawa farashin komi. Ya haɗa kan kowa. Saboda haka shugabannin Izala da ɗariƙa, abin da ya kamata su yi, su je wurin shi su gaya mashi cewa wannan abu da muka kawo kanan, ga jama'a suna ta wahala. Ba a taruwa ya ta bushasha. Don wannan biɗa ce. Wa zai biya kuɗin mutane 60,000 da za su zo Abuja? An kiyasta cewa kulli yaumin za a kashe wurin biliyan 2 a Abuja. Sannan yanzu gashi babu tsaro, gashi hanya babu kyau.
A ɗauko mahaddatanmu da muke darajawa daga duk ƙasashen arewa a kawo su nan a sa cikin wannan hatsarin. Wa zai biya? Me kudurin shi? Kuma mu mun sani, abin baro-baro ne, an riga an sani cewa wannan gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki nauyin wannan abun. Kuma ba don Allah da Annabi ba, kawai don a yi mashi kamfen ne ya sake neman zaɓe.
Farfesa, wannan zargin da kuke, kuna da hujja na cewa shi shugaba Tinubu ne zai ɗauki nauyi?
Ai wannan ba zargi ba ne, in kuma zargi ne, ai an riga an yi zargin. Shugabannin da ke haɗa wannan taron su fito su musunta.
Amma Farfesa, kamar su ƙungiyoyin nan haka an sani cewa suna da wato tsari na tara kuɗi a tsakaninsu haka su yi abubuwa haka, baka tunanin kamar ko za su samu kuɗi ne a ƙungiyance koko daga kasuwanci da suke domin yin wannan taro da wasu daga cikin masu goyon bayan suke cewa zai haɗa kawunan al'umma musulmi?
Wannan ba gaskiya ba ne, in suna da shi ma ba za su kashe ba. In ka ga irin wannan taron, wannan kashewa daga wurin gwamnatin ke fitowa. In suna da shi ba su kashewa, Allah ya sani. Wato abin da ke tada mana hankali, dalilin da muke magana, wato wayannan malaman sun sha yin amfani da addini suna harkokinsu. Dalilin da muke magana, wato tashin hankali shine, Malam Zaharuddin, in ka duba duk matsalolin da ke faruwa a arewa, daga Maitatsine har Boko Haram, har 'yan ISWAP, har 'yan Ansaruddin da Darussalam, duk wasa da addini ya kawo mana wannan abun. Sannan bandit, wayannan bandit 'yan bindigan nan, wato rashin addini ne duk ya kawo wannan abu. Saboda haka ana wasa da addini. Wasa da addini shine an zo an yi amfani da addini, an yaudari mutane, sun je sun yi zaɓe. Sun zaɓe kuma an zo ana gallaza ma mutane azaba. Maimakon shugabannin nan sun ga kuskuren su, su yi nadama ta istighfari, a koma wurin shugaban ƙasa a ce al'umma na wahala, a gyara. Amma za a ce wai za a kashe biliyan 2 kullum wai a tara mahaddata a Abuja. Wannan abu ne zai kara su nuna mana inda a hadisi ko sunna ake wannan. Me amfani su? Wannan bid'a ce, kuma izalatul bid'a sun ce sunna suke abin nan, kuma an zo wai za a yi taron bid'a, mutane na yunwa. Za a kashe biliyan a tara mutane a yi festival, biki a Abuja. Wato dalilin da kowa dole mu yi magana yanzu, duk musulmi a duniya jakadan musulunci ne. Allah ke kare addinin shi. Amma daga yadda muke ma'amala tsakanin mu, ma'amala da sauran mutane da ba addinin mu ba, yadda muke addinin mu, yadda muke shine musulunci. Duk inda musulmi ya ga ana amfani da musulunci yadda bai kamata ba, wallahi wajibi ne ya daga baki ya yi magana. Da suna addinin ma ke ta wannan kasuwancin, don wannan kasuwanci ne.
Wannan babban zargi ne ba kake cewa kasuwancin malamai.
Ka gane, sun riga sun sani an yi wannan zargin, su fito su musunta.
Kwanaki DW Hausa ta tattauna da ɗaya daga cikin malaman nan, kuma ya shaida mana cewa kasuwanci yake da sauran malamai suna yin kasuwanci kamar yadda kowane ɗan kasuwa yake wuraren neman halaliya. Shi mutane suke zargi haka da irin wannan zargi da kuke yanzu.
Kowa ma yana yin abin shi na halaliya. Mu abin da muke cewa a ba amfani da addinin mu ana zalunta al'umman mu. Al'umma na wahala, an yi amfani da addini an kawo wannan gwamnatin da ke take gallaza mu mutane azaba. Ba mu ji malaman nan ba da suka kawo wannan gwamnatin sun fito suna magana ko sun fito suna cewa a gyara. Sannan an je an so wata sabuwar kwangila za a tara, kuma a tara abin nan, kamar ma ba su san al'umma na wahala ba. Al'umma na wahala. Wannan taron zai rage tsadan kayayyaki, zai kawo mana abinci a ƙasa, zai rage yunwa, zai gyara mana asibitoci.
Dama tambayar da nake son yi gaba kenan tana da alaka da wannan. Kamar misali manyan matsalolin Najeriya, tattalin arziki da kuma rashin tsaro, an kalle su ta fannoni daban-daban, a zamantakewa, a siyasance, na gaba da gaba, a soja. In tattalin arziki ne, masana sun magana. Me zai hana watakila ku shawarci su malaman nan tunda za a tara mahaddasa ne, mahaddata Alkur'ani har wurin 60,000, su haɗu su yi wa ƙasa addu'a, a biyo abin ta sigar addini yadda za a gani ko za a samu wato dacewar lamarin tsaron nan da ma tattalin arziki?
Yanzu sai ka tashi daga Faskari ko daga Maradun ko daga Kano ko daga Ilorin ko daga abin nan ka zo Abuja, Allah zai anshi addu'a ka? Kowa ba zai zauna ya addu'a a gidan shi ba? Kuma kowa yana yi, kowa ya daga hannun shi yana addu'a, ya Allah, kawo mana ƙarshen wannan masifar da aka kawo mana. Sai an taru, sai an taru, su ma sun sani. Wato ba yadda za a yi, mutum yana iya yaudarar kai shi, amma ba zai yaudarar Allah ba. Addinin Musulunci ba wasa ba ne. Yanzu kuma fitinan shi ne ana wasa da Ƙur'ani. Wannan wasa za a yi da Ƙur'ani, wasa ne. Addinin Musulunci za ka wasa da shi, Ƙur'ani ake wasa da shi. Mutane na wahala, duk malamai babu wanda ya san ana wahala? Dukkan su sun sani. Ai suna zaune da talakawansu. Kullum ana zuwa ana gaya masu banda abinci, aure ya rasu, ya mutu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu mutane abinci kawai suke nema su ci. Shugabannin malamai yanzu suna abu kamar 'yan siyasa, kamar ba san mutane na wahala ba. An zo za a yi biki Abuja, an zo za a yi biki Abuja.
Amma mu duba zargin ma, babban zargin da ku kuke na cewa kamar shugaba Tinubu ne ake son a marawa baya a kaikaice domin yiwuwar tsayawar neman tazarcen sa a shekara ta 2027. Wace hujja kuke da ita ga wannan babban zargi mai nauyi?
Na farko sai a zo a gaya mana me amfanin wannan taron, wa zai biya wannan kuɗin, wa zai biya wannan kuɗin? An ɗauki stadium. Wato Malam Zaharaddin, wannan abubuwa sabo ne a nan ƙasashen arewa. An daɗe ana irin wannan abun. Ka tuna manya-manyan cocina a kudu, a taru ana ta wannan bikin. Yanzu shi ne kuma ya kawo mana a cikin addinin Musulunci ake amfani da shi. Shi ne aka kawo mana yanzu. Ana taruwa ana ta biki, mutane na wahala, an ba mutane na wahala da yunwa a gida. Sannan a zo Abuja a kashe biliyoyi a ta biki a koma, yunwa za ta gare? Za mu shigo azumi, da yawa miliyoyin mutane za su ɗauki azumi ba su ci abinci ba. Kullum muna gani, muna ji, muna ganin yunwa a asibiti, muna ganin yunwa a yan uwanmu in muka je ƙauyuka. Malamai ba su gani ne kamar 'yan siyasan da ba su zuwa su san cewa ana wahala? Ba abin da za su kenan, kuma kowa ya sani wannan ba su suka biya ba, wannan gwamnati ta biya.
Amma Farfesa, idan suka fito da bayanai tartibi wanda zai iya gamsar da kowa cewa wannan kuɗin aljihunsu ne kuma sun yi ne domin taimakon ƙasa da haɗa kawunan musulmi da sauran batutu haka, kamar ku da kuke zargin akwai wani magarkashiya dangane da Qur'anin Festival ɗin, za ku janye matsayar ku, ku ba su haƙuri?
Babu wani janyewa. Abinda za mu ƙara gaya masu cewa Allah zai fi ba su lada an suka yi amfani da kuɗin nan suka ciyar da miskinai, maimakon a taru Abuja da Abuja, in suna da wannan kuɗin. In ma ba su da wannan kuɗin, su gaya ma duk gwamnatin da za su da ke biya musu wannan abun, a biya ma miskinai, a ba su abinci maimakon wannan taron. Wannan wasa ne kawai ake da Ƙur'ani, kuma ai hankali. Wallahi tallahi muna wa mutane, muna malamai hattara, a guji fushin Allah. Wannan wasa aka yi mana da addini, da yaudara da addini. Yanzu kuma ana wasa da Ƙur'ani. Za a zo a taru, mutane na yunwa. In suna da wannan kuɗin, su je su sai ma mutane abinci. Mutane na cin tafasa, mutane na cin ƙanzo, mutane na cin dussa. Sannan malam za ka kwaso ka tafi, ka zo ka ce ka zo ka haddace Qur'ani a Abuja, ka koma ka ga mutanen nan da ke cikin yunwa naka. Muna gani, muna zuwa ana gaya mana, muna ganin yunwa a asibiti. Abin da ya kamata malamai su ta magana kenan a mimbari, cewa gwamnati ana wahala, ana yunwa a ƙasa, ba wannan taron ba. Kuma wannan taron mun sani gwamnati ta biya.
To wace irin gudunmawa ku dattawa a arewacin Najeriya ya kamata a daidai wannan gaba ku bayar domin wato tafiyar da Taron da kuma ma gudanar da abin da ya kamata a yi da wannan taron, kamar yadda kake ba da shawara a yanzu a irin wannan gaba, wace gudunmawa ya kamata ku dattijai ku bayar?
Malam Zaharadin, gudunmawa da nake ba da ga ina faɗi, ina cewa wannan taron bai kamata a yi shi ba. Bai ma kamata a yi shi ba. Kowa ya zauna gida ya ta addu'a. Wannan kuɗin da za a yi amfani da shi a ciyar da miskinai. Malamai, kuna da mambari, ana jin ku, ku ɗaga murya ku gaya ma shugabanni wahalar da jama'a suke ciki. Ba a zo Abuja ba a yi taro, ku je a gwada a talabijin shugabanni su gani. Wannan taron bai ma kamata a yi shi ba, kuma wai festival. Ana yunwa kuna wani festival. Ana yunwa kuna wani festival. Ga ƙungiyar da take cewa tana jaddada sunna. Babbar sunna ba abin da ya wuce ku ciyar da miskinai. A faɗi gaskiya. A yi amfani da mambarin da Allah ya baku ku gaya ma shugabanni gaskiya cewa ana cikin wahala. Mutanenmu na cikin wahala, suna cikin kunci da wannan gwamnatin ta kawo masu. Ana yunwa. A faɗi gaskiya. Addinin Musulunci ya hana zalunci, ya haramta maka, Allah ya haramta maka shi zalunci. Shugabanni da sarakuna da malamai, abin da za ku yi magana kenan. Kuma duk musulmi, duk inda zalunci ya ga zalunci, ya ɗaga murya ya yaƙe shi. Ba a zo ana mara ma zalunci, ana ɗaure ma zalunci gindi ba, kamar wannan taron da za a yi bai da wani amfani.
Yanzu Farfesa, kama ƙarshe ƙarshe, mecece shawara ka ga su malaman nan da kuke zargi da kitsa wannan al'amari?
Shawara ta ga malamai, abin da zan ce, a ji tsoron Allah, a bar wasa da wannan addini namu. Addinin namu, foundation ɗin shi adalci. A bar wasa da shi, a bar wasa da Ƙur'ani, a faɗa mu shugabanni gaskiya. Kuɗin da ake da shi, banda almubazzaranci, a ciyar da miskinai. Wannan tafiye-tafiye da za a zo, za a sa mahaddatan 60,000, za a sa cikin hatsari a kan titi. Kowa ya zauna gida a yi ta addu'a. Malamai da gwamnatin nan ke ji, wallahi gobe kiyama Allah zai tambaye ku. Kun gaya ma shugabannin nan da kuka kawo gaskiya cewa ana yunwa, ana wahala? Ku tuna yadda Sayyidina Umar bai iya bacci, yana zagayawa ya ga jama'a. Ku za ku taso ku bar mutanen ku na yunwa, ku zo ku taso a yi shagali ku koma gida. Shugabanni ba san komai ba. Saboda haka abin da nake cewa kenan, a bar wasa da addini kuma a bar wasa da Ƙur'ani. Mu guji fushin Allah. A yi abin da ya kamata. Malamai, ku ci gaba da faɗin gaskiya. Haka haka Allah ya ce ku yi. Ku ne magadan annabawa. Kuma ku rage kusantar ku da azzaluman shugabannin nan. Duk inda aka gan ku da azzaluman shugabanni, girman ku yana ragewa. Ku tara su a masallaci, huɗuba, ku gaya masu gaskiya. Lokacin muna yara akwai malamai waɗanda ba ka ganin su da 'yan siyasa, sai dai su kira 'yan siyasa su yi masu huɗuba, kuma suna ji. Ko lokacin sojoji suna kiran sojoji su gaya masu. Amma yanzu malamai.
Farfesa, menene laifin malamai idan har sun je kusa da su shugabanni suka yi musu nasiha, kamar yadda a lokuta daban-daban malaman nan idan suka gana da su suke cewa nasiha suka je suka yi wa shugabanni, ba sai sun fito waje sun yi musu wato wani abu da ka iya zama terere ba misali?
Nasiha ta gaskiya ba ma a ganin malamin, ba ma a ganin malamin, amma malamai su je su zauna reception suna jiran gwamna yaro bai ta rage girman ka. Nasiha, kana da mambari, Allah ya baka mambari, ka zauna ka yi magana, kuma suna sahun gaba. Bi shugabannin, ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu gaskiya, ba sai ka je wurin su ba. Kuma kun haɗu, ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu gaskiya. Ya jama'a, al'umma na cikin wahala, malamai ana daraja ku, Allah ya ba ku matsayi da ana jin maganar ku. Amma yanzu ya zo lokacin da yara suna nuna ma malamai yatsa, abun babu daɗi. Shi yasa muke shigowa muna magana. Malamai, kuna da kima har yanzu. Amma in aka ci gaba da wannan abun cewa malamai za su zo suna sai da 'yan siyasa azzalumai, mu ba za mu bi goyon ba, za mu bi baya ba, kuma matasa za su bijire muku.
Malamai, ku koma masallaci. Allah ya ba ku mimbarin ku da za ku yi ta huɗuba, da za ku gaya mutane gaskiya kuma ana jin ku. Amma aka gan ku kuna tallata azzaluman 'yan siyasa ko kuna kawaice da azzaluman 'yan siyasa, to wallahi tallahi girman ku na ragewa. Ni kuma abin da nake ce ma matasa da 'yan al'ummar Najeriya, mu ba za mu yadda ba wani ya zo ya yi amfani da addinin mu ya saida mana wani abu, wani jam'iyya ko wani mutum da zai zalunce mu, don mun ga zaluncin da wannan Muslim Muslim take da mana. Mutane na ta wahala yanzu, arzikin ƙasa ya yi ƙasa, mutane na yunwa, mutane na mutuwa asibiti, likitoci na barin asibiti. Dalili za a zo a ce kuma za a yi amfani da addinin mu. Malami, za ka je kai ta abin ka kai, amma ka bar amfani da addinin mu. Shi yasa muke maida musu martani, dan an shigo siyasa kuma ana amfani da kalmar addinin mu da Qur'ani, a zo ana ɗaure ma ƙarya gindi, don wannan ƙarya ce. Saboda haka ina roƙon malamai ku riƙe girman ku, ku nisanci wayannan 'yan siyasa, azzalumai 'yan siyasa. Ku gaya masu gaskiya, ku gaya masu yadda ƙasa take. Wannan taron da za a yi Abuja bai da wani amfani, ba zai rage kuɗin masara ba, ba zai rage kuɗin abinci ba, ba zai maganin yunwa ba, ba zai gyara mana asibiti ba, ba zai gyara mana hanyoyi ba, ba zai rage mana taɓarɓarewar tsaro ba. Abin da ya kamata, ku tashi ku taru, ku tashi ku je ku ga shugaban ƙasa, ko ku taru ku je ku ga gwamna, ku gaya mashi yadda ƙasa take, amma ba a taru a Abuja ba. Wannan taron a Abuja wasa ne da Ƙur'ani, a bashi, a bashi.
Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai a arewacin Najeriya, DCL Hausa na godiya.
Na gode, Malam Zaharuddin.
To wannan kenan. Madalla da irin wannan tattaunawa da DCL Hausa ta gabatar da ɗaya daga cikin dattijawan arziki na arewacin Najeriya, Farfesa Usman Yusuf, wanda ya bayyana ra'ayinsa da kuma jawabai akan irin yadda al'amarin yake neman ya kasance akan taron festival, Qur'ani Festival da ake shirin yi a Najeriya, wanda ya ce wannan ci da addini ne, ba wai abu ne da ya kamata a ce malamai sun shiga ciki sun yi dumu-dumu ba, alhali ana cikin yunwa da fatara da talauci. Kamata ya yi malamai su tashi tsaye wajen gaya wa shugabanni gaskiya, ba wai a fake da guzuma a dinga harbin karsana ba. Taron addini ne ko kuma taron siyasa? Wannan dai wasa da addini ne, kamar yadda Farfesa ya bayyana da ma wasu masana daga cikin al'ummar Najeriya suke taɓaɓatu a kai. Don haka ya kamata a lura a gane. Farfesa Usman Yusuf dai ya zayyano kalamai masu matuƙar mahimmanci a cikin wannan tattaunawa da aka yi da shi, inda ya ce ana wasa da addini wajen taron Quranic Festival. Ina hakan ta zo a hadisi ko kuma a sunna? Mutanen da suke ƙoƙarin yaƙi da bid'a, sai gashi kuma suna ƙoƙarin kamgawa bid'ar a bar amfani da addini wajen gallazawa al'umma talakawan Najeriya. Shin wannan taro zai taimaki musulunci ne ko kuma zai taimaki 'yan ƙasa, alhali 'yan ƙasar suna fama da yunwa, tsadar rayuwa da kuma fatara? Haka za a shafe wasu maƙudan kuɗaɗe a jihar, ko mu ce a birnin Abujan, ana watsi da kuɗaɗe masu tarin yawa da sunan wai taron addini, wanda kuma wannan taro ne na cimma wata manufa da daban, kamar yadda farfesan dai ya bayyana. To tabbas ya kamata a ce malamai su yi nadama bayan tallata Muslim Muslim da suka yi, wanda suka kawo Bola Ahmad Tinubu tare da Kashin Shattiman, alhali a yanzu kuma ana fama da yunwa da fatara. To kamata ya su fito tsaye, su tayi tsaye su gaya wa shugaba gaskiya. Bai ci a ce shugabanni suna kiransu suna zuwa ba, kamata a ce su shugabannin su suke zuwa masallaci su saurari huɗu ba su kuma gaya musu gaskiya, kamar yadda dai muka san malamai na Allah, malamai waɗanda suke magada annabawa, a haka suka tafi, a haka suka ƙare rayuwarsu. Kuma mune musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, domin ba za ka taɓa ganin su a gurin 'yan siyasa ba, sai dai 'yan siyasa su zo su gaya musu gaskiya su tafi. Haka suka ƙare rayuwarsu, kuma muna nan mune musu addu'a, za mu ci gaba da musu addu'a. Hakika wannan taro ɗaurewa zalunci gindi ne, kamar yadda farfesan dai ya bayyana. To ya kamata dai a hukunta, ya kamata dai a hankaltu, a lura kuma a fahimci inda aka dosa.
Kamar yadda farfesan ya bayyana. Masu sauraro, da wannan dai muka kawo ƙarshen jawabai da kuma sharhi akan wannan al'amura da suke kaiwa su komo a faɗin Najeriya. Fatanmu dai har kullum Allah ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da karewarsa, ya kuma shirye malamanmu da ma kuma shugabanninmu da kuma duk wanda baya son gaskiya. Allah ka shirye shi, ka kuma nuna mana gaskiyar gaskiyar ce mu ma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.